Kamata ma wanda yake da alaƙa da addinin Musulunci ko wanda yake da alaƙa da ilimi ya zamanto yana da wani shakka akan mafarki da falalan mafarki ba. Saboda mafarki gashi nan ya zo daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma. Sheikh Abdul Fatih ya faɗa mana a iya suratu Yusuf an kawo mafarkai daban-daban, sun kai mafarkai ƙwaya nawa? Sun kai mafarkai ƙwaya uku. An kawo mafarkin Annabi Yusuf na farko, ya abati inni ara ahada ashara kawkaban wa shamsi inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ya kuma har yanzu da akwai mafarkin waɗanda suka shiga fursuna su biyu, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu, ko shi kuma ɗaya yace inni ara ni mene a'siru kamran. Ayoyin dai suna nan ga manya-manyan mahaddata Qur'ani. Sannan kuma ga har yanzu shi kansa sarkin Misra din wanda yayi mafarkin sab'a bakaratin simanin, wanda duka bayanai ne na mafarki. Daga ƙarshe kuma Allah Ubangiji ya zo ya haƙƙaƙa wannan mafarkin, Allah ya tabbatar da wannan mafarkin. Annabta ne wanda farkonta ta fara da mafarki, ƙarshenta kuma ta ƙare da tabbatuwan mafarkin da kuma tabbatuwan abin da aka gani cikin mafarkin. Har yanzu a cikin Alƙur'ani dai, a cikin suratu Safati a aya na 103 ne Allah yake bayanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim da yake cewa falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni asbahuk qala ya abati if'al fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim yayi mafarkin ya kwantar da ɗan shi yana yankawa, ya faɗa ma ɗansa, ɗan ya ce baba ka yi abin da Allah ya maka umarni. Kuma ya zo ya kwantar da ɗan, ɗan ya yarda. Kaga mafarkin annabawa gaskiya ne. Har yanzu cikin suratul Fathi aya na 27 ina zaton, laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, har zuwa ƙarshe, wanda Allah ya gaskata ru'uyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na shiga garin Makka da kuma buɗe garin Makka. Har yanzu suratul Isra Allah ya yi bayanin Allah yanda ya jarrabu wasu da abin da ya nuna wa manzon Allah, wa ma ja'alna ru'ya allati arainakaha, wanda duka ga sunan a cikin Alkur'ani Allah yake faɗan mafarki daban-daban daban-daban a guri daban-daban. Kuma idan ka sake dawowa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, huwa sadiqul amin. Sayyidatuna Khadija ta ce annabtan manzon Allah ya fara ne da ar-ru'ya sadiqa, wanda annabi zai yi mafarki washe gari kuma a ga mafarkin abin ya tabbata karara. A wannan gaban ne ma wasu suke cewa to ai duk wanda suka ce manzon Allah mi'rajin da yayi mafarki ne, to idan mafarki din ne to ai manzon Allah baya ganin wani mafarki sai mafarkin ya zo ya tabbata karara. In dai ya tabbata yayi mafarkin mi'rajin to ya je da gangan jikin sama. Saboda haka mafarki tabbataccen abu ne, kamar yadda Sheikh ya faɗa mana, annabtan manzon Allah ma ta fara daga mafarki. Har yanzu kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cikin hadisai daban-daban a ru'ya saliha ko lam yabqa min mubashshiratin nubuwati illa ru'ya saliha yaraha ar-rajulu salihu aw turadahu. Ba abin da yayi saura daga annabta sai mafarki wanda yake mai kyau, wanda mutum nagari zai gani ko kuma a gani masa. Har yanzu da akwai wannan hadisin Samuratu ibnu Jundub wanda yake cewa iza salla rasulullahi salatan aqbala alaina fa yaqulu man ra'a minkum al-laylata ru'ya. Idan manzon Allah yayi sallah, wannan hadisin Bukhari ne, hadisi na 1320, yake cewa Samuratu ibnu Jundub yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sallah zai juyo ya fuskance mu ya ce a cikin kuwaye yayi wani mafarki. Ya ce wanda ya mafarki sai ya ce wa manzon Allah ai na yi mafarkin kaza, ai na yi mafarkin kaza, ai na yi mafarkin kaza. Har yanzu zaka samu gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ishara zuwa ga abubuwa manya-manya wanda duka a mafarkai ne aka samu waɗannan abubuwa. To batun Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ga manzon Allah ko bai ga manzon Allah ba, wannan abun kafin na ɗan yi gaba kaɗan, wato abu ne wanda yana wato ɓangare guda biyu ne.
Kai wanda ma baka yadda Shehu Tijjani musulmi bane, ina ruwanka da ma ya ga manzon Allah ko bai ga manzon Allah ba? Waye kai ka zuwa ga wannan tunanin? Kai a gurinka ba musulmi bane, kai a gurinka abin shirkantarwa ne da kafirtarwa. Dan haka baka bukatan ma ka ji ma wani abu wai akan ya ga manzon Allah ko bai ga manzon Allah. Na biyu, mu kuma ɓangaren mu da muka yarda da Shehu Tijjani waliyin Allah ne, jikan manzon Allah ne, imami ne, malami ne, shugaba ne, ra'idi ne na madarasan ɗarikan Tijjaniya, wanda duk Tijjanawa sun ba shi wala'i da bai'a akan shi jagoransu ne zuwa hadaran Allah, kuma sun yarda da shi a matsayin jagoransu. To su suke da zaɓi wajen yarda da cewa Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, tunda su sun ɗauke shi a matsayin jagoransu. Su suke da wannan zaɓin. Idan kuma su sun ɗauki wannan zaɓin, sai a waiwaya zuwa ga addinin Musulunci da shari'a. Shin ana ganin annabi a mafarki? Shin ana ganin sa a faɗake? Idan ana ganin sa a mafarki, sai a kawo hujjojin. In ana ganin sa a faɗake ma, sai a kawo, tunda ba Shehu Tijjani bane farkon malamin da ya ga manzon Allah a faɗake. Malaman Musulunci sun yi magana akan wannan abu, kuma sun tabbatar da yiwuwan ganin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama a faɗake din. Amma kafin mu je zuwa ga wannan, yanda Shehu Abul Fati ya yi ta maimaita ganin manzon Allah sallallahu alaihi, masu cewa addinin mafarki, addinin mafarki, addinin mafarki, me ya samu kwakwalwansu da tunaninsu da tsananin jahilcinsu? Ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Me ya samu kwakwalwansu, me ya samu zuciyansu, aka yi indiba'i wa hasken zuciyansu har suke tunanin mutum ya zo ya ce ya yi mafarkin manzon Allah shi ma aibi ne? A'a, shi ma zai iya zamantowa yaudara ko karya. Wanda gashi nan shi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ganin manzon Allah a suransa ko kuma ganin manzon Allah ba a suransa ba. Tunda da yawa masu mafarkin manzon Allah, akwai wanda zai yi mafarkin manzon Allah amma sai ya ga manzon Allah ba a suransa ba, ba a balarabe ba, ko ya yi mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kan suran nan nasa wanda muka karanta cikin hadisai surori daban-daban ɗin nan ba. To malamai suna da ra'ayi guda biyu akan wannan. Ra'ayin farko, ra'ayin wasu ne daga sahabban manzon Allah, wanda a cikinsu akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara mishi yadda, daga magabata kuma tabi'ai da akwai Ibn Sirin, wanda su sun dogara da cewa idan mutum ya ce ya yi mafarkin manzon Allah, to sai an tambaye shi yaya ka gan shi, sai ya suranta manzon Allah akan suransa, sai su yadda da cewa ya ga manzon Allah. Amma kuma anan ma akwai maganar da malamai suka yi, suka ce ai sabila da manzon Allah sahabbansa dole in da su gan shi, da su gan shi ne a suransa, sabila da dama sun rayu da shi, sun san shi, sun san kamanninsa. Ana fahimtar wannan ai. Kuma dalilin ma da aka kafa hujja da shi na cewa ra'ayin Abdullahi ibn Abbas shine sai mutum ya ga annabi a suransa, wannan hadisin ne na Asim bin Kulayb, wanda ya ce babana ya bani labarin cewa ya yi mafarkin annabi, sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin na Asim bin Kulayb yana nan a cikin Bukhari, hadisi ko ina tsammanin ko a cikin Fathul Bari, a cikin Fathul Bari mujalladi na 12, shafi na 1474, ya kawo wannan hadisin na Asim bin Kulayb ɗin, wanda ya yi mafarkin annabi, sai ya je gurin Ibnu Abbas yake ce masa na yi mafarkin annabi. Sai Ibnu Abbas ya ce sifhuli, kamanta min annabi. Ya ce fashabbahtuhu bil Husayn ibn Ali, sai bil Hasan ibn Ali, sai na kamanta shi da Al-Hasan dan Sayyidina Ali. Sai ya ce faqad ra'aitahu, eh kaga manzon Allah. Sai aka ce wannan cewa da yayi sifhuli ɗin alama ne na idan mutum yayi mafarkin annabi akan jarabce shi a ce kamanta mana yayi ka gan shi. Shi yasa wasu ma daga cikin sahabbai sukan ce hatta sharaɗin da za a tabbatar, wasu fa ba duka ba, sharaɗin da za a tabbatar da mutum ya ga annabi sai an ji wannan furfuran da suke kan manzon Allah, sai an tabbatar da har da wannan furfuran ya gani. Wannan shine ra'ayin farko, kamar Ibn Sirin Imamul masana ta'awili na mafarki shi ma yana da irin wannan magana. Idan mutum ya zo gurinsa ya ce ya ga manzon Allah, yakan ce ka kamanta mun shi. In ya kamanta shi akan surarsa sai ya ce eh, idan kuma ya kamanta shi akan suran da ba haka ba sai ya ce baka gan shi ba. Wannan abin da ya shafi salaf kenan, sahabbai misali, wasu daga ciki. To amma wanda suka biyo bayan sahabban manzon Allah, manya manyan malaman musulunci gaba ɗaya, ijma'i jamhur sun haɗu, an samu wato rajahi na malamai akan ganin manzon Allah akan kowace sura, kuma in ka gan shi shi ka gani. Kuma sai aka samu hadisan da aka samu wanda manzon Allah ya ce wanda ya gani a mafarki, waɗannan hadisan gaba ɗayansu suna toshe zari'an da idan mutum ya ce ya ga annabi, suna toshe zari'an da za a iya karyata shi. Ko a baki ka gan shi, ko ka gan shi a suran wani shehi ne, ko ka gan shi a suran wani malami ne, in dai ka gan shi a mafarki kuma ahwal ƙwaya hudun nan ya tabbata. Dan sun ce in mutum ya ga annabi a mafarki yana da yanayi ƙwaya huɗu. Na farko, da ya ga annabi a mafarki sai annabi ya ce masa ni ne Muhammadun Rasulullah. Wannan shi ne mafi girman matsayin mafarkin manzon Allah, ka gan shi shi da kansa ya ce maka shi annabi Muhammad ne. Saboda masana ma sun ce duk wanda har yayi mafarkin annabi, annabi ya yi magana da shi, to wannan gaskiya yana da wilaya tattare da shi. Kai mafarkin annabi kuma annabin ya maka magana, galiban akan gan shi ne bai ce komai ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, ka yi mafarkin annabi, lokacin da ka yi mafarkin sai wani da ka san shi ko baka san shi ba ya ce maka wannan mutumin annabi Muhammadu ne. To kada an kawai a kowane sura manzon Allah ne. Na uku kuma, ka ji wani hatifi da baka san hatifin daga ina yake ba yana ce maka wannan wanda ka ganshin annabi Muhammad ne. Na huɗu kuma, kawai ka ga wani mutum sai zuciyanka ya ce maka ga annabi Muhammad, to kawai shi ne. Wannan su ne ahwal ɗin ƙwaya huɗu. To cikin magabata wanda suka biyo baya, kaman al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin Fathul Bari a mujalladi na 12, shafi na 1481, ya yi bayani, yake cewa abin da ya bayyana mana dangane da mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine, ko ko dangane da man ra'ani fil manami faqad ra'ani faqad ra'a al-haqqa, ko ko makamantansa, ya ce abin da ya bayyana mana shine duk wanda ya ga annabi akan kowace sura, annabi Muhammad ya gani, domin shaidan baya kamantuwa da manzon Allah. Ma'ana faqad ra'a al-haqqa, faqad ra'a sidqa, fa inna ash-shaytana la yatamassalu bihi sallallahu alaihi wasallam. Sai zamanto wasu suna cewa to ai mutum annabi da ya ce fa inna shaytana la yatakawwanu bi, ai annabi yana nufin shaidan baya zamowa ne. Sai aka samu ruwayoyin ƙwaya huɗu duka suna toshe wannan kafofin. Akwai la yatakawwanu bi, akwai la yatasawwaru bi, akwai la yatamassalu bi, akwai la yatakhayyalu bi. Waɗannan ibarat ɗin ƙwaya huɗu dukkan su daban-daban ne. Yatamassalu, yatasawwaru, yatakayyalu, yatakawwanu. Ma'ana ko da a sakan zuci ne, ko da a sura ne, ko da a tamsiliya ne misali, ba za ka ga annabi Muhammadu sannan ya zama ba manzon Allah ka gani ba. Sai zamanto shi ma al-Imamun Nawawi irin wannan ne fahimtansa a cikin Al-Minhaj, sharhin Sahihu Muslim, shi kuwa mujalladi na 15, shafi na 25, ya kawo yake cewa wato abin da ya zamo mafi inganci, abin da ya zamo mafi inganci, duk wanda ya ga manzon Allah to fa innahu qad ra'ahu haqiqatan, sawa'un kana fi suratihi al-ma'rufa aw fi ghayriha. Yace daidai ne a suransa da aka san shi da ita ko a suran da ba ita ne aka san shi da ita, in dai ya ga manzon Allah, haƙiƙa annabi Muhammad ya gani. Haka shi ma Alqadi Iyad a cikin littafin sa Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama, babin da ya kawo babin kasa'is na manzon Allah, ya ce yana daga cikin abin da Allah ya ba ma annabi Muhammadu na kususiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama ganinsa gaskiya ne, kuma ganinsa a kowane sura ne daga cikin surori, domin shaidan ba zai shiga suran annabi ba, kuma Allah bai bashi wannan daman ba dan kar ya zo ya yi ƙarya akan harcen manzon Allah. To kun ga wannan maganganu kenan na magabata. To da yawa cikin magabata, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Nawawi, Al-Qadi Iyad, Abubakar ibn al-Arabi da sauran magabata su al-Imam al-Qurtubi, duk fahimtar su kenan. In ka ga manzon Allah a kowane sura ka gan shi, shi ka gani. Dan haka mu magabatan mu abin da suka daura mu akai, duk wanda ya zo ya ce ya ga manzon Allah, to wallahi tsakaninmu da shi ba karyatawa. In yayi karya ma can masa. Kaman Abdullahi Ibn Umar ne, ya zo zai shige, wasu matasa suna ganin sa suka tashi suka kama sallah. Assalamu alaikum, assalamu ya musu, sai ya ce masha Allah, haka ake so, haka ake so. Da ya shige sai ya ce man khada'ana billahi in khada'ana lahu, wanda ya yaudare mu da Allah sai mu yaudaru. To mu ma duk wanda ya yaudare mu da manzan Allah, to mu wawaye ne, mu ne wawayen manzan Allah. Yanzu yanzu da a zo a cuce mu akan manzan Allah kuma babu komai. Kuma haka shehunan mu muka gani, duk wanda ya zo ya ce ya ga manzan Allah, to tsakaninsu da shi babu tuhuma. To sai kuma wani abu na gaba, wani nukɗa na gaba, wanda wannan nukɗan shine nukɗan da ake samun wato rudewa. Wasu suna rudewa su ce to yaya za a yi mutum zai iya ganin kilai wani ya zo ya ce ya ga manzon Allah, amma annabi ya masa umarni da wani abu, kuma wannan abin ya saba ma shari'a. To akwai bayanin yadda ake fassara mafarkin manzon Allah, akwai wannan bayanin. Zan mana ishara ɗaya biyu saboda lokaci. Idan mutum ya yi mafarkin manzon Allah, fassarar mafarkin yakan bambanta gwargwadon matsayin mutum da makamin mutum da girman mutum a gurin Allah ta'ala. Misali, idan ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanayi mai kyau da sura mai kyau da sura mai rudarwa, wannan alama ne na kana tsaye akan addinin manzon Allah, kuma alama ne na daka cika da imani. Idan kai mafarkin manzon Allah yana tace kai ko yana taje gemunsa, wannan alama ne na kana cikin wani bakin ciki kuma kana dab da ka fita cikin wannan bakin ciki. Idan kai mafarkin manzon Allah a tsaye, akwai abin da mafarkinsa a tsaye take nufi, mafarkinsa a zaune akwai abin da take nufi, mafarkinsa a kishingida akwai abin da take nufi. Sannan in ya maka umarni a mafarki ma akwai abin da umarnin yake nufi. Ba dole sai zahirin abin ba. Za ka iya yin mafarkin annabi, annabi ya maka umarni da wani abu, wannan abin a zahirinsa ba mai kyau ba ne, amma kuma hani ne ake nufi akan wannan abin. Har suka ce ai ga misali nan a bayyane, akwai umarnin da da a maka amma zahirinsa umarni ne, amma a baɗininsa hani ne. Kaman hadisin manzon Allah da ya ce inna mimma adraka nasu min kalami nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan kai ba mai baka da kunya, ka aikata abin da kaga dama. Kaga ai da aka ce in baka da kunya ka aikata abin da aka ga dama, ba ana nufin ka je ka yi rashin kunya kuma ka aikata abin da kaga dama ba ne. A'a, ana nufin kar ka aikata abin da kaga dama in dai kai mai mutunci ne. To kaga wannan umarni ne ya zo, amma kuma abin da ke cikin sa hani ne. Har yanzu suna cewa, misali zan mana ishara zuwa ga magana ƙwaya ɗaya saboda maganan yana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda maganan tana cewa ya zo cikin Ta'dirul Anam fi Tafsiril Ahlam. Mai Ta'dirul Anami yana cewa wa ru'yahu fi suratin hasana, mafarkin annabi a kyakkyawan yanayi, ya ce wannan husnun fi dinin ra'i wa ru'yahu, wato wannan yana nuni ne zuwa ga mutum yana kyautata addininsa. In kai mafarkin annabi a yanayi mai kyau, to wannan yana nuni zuwa ga kana tsayuwa da kula da sallah da sauran ibada. Yace wa ru'yahu ma'a shaynin aw naqsin, kaga annabi tare da wani aibu ko kuma wani tawaya fi ba'di badinihi, a shashin jikinsa, ko kaga kaman bayi da lafiya, ko kaga kaman hannunsa da ciwo, ko kaga kaman wani yanayi dai wanda wannan abun kaman aibu ne. Yace khalalun fi dinin ra'i, wannan yana nuni ne zuwa ga tawaya da gajiyawa cikin addinin mutum, mutum baya kula da addini ne. Yace li annahu sallallahu alaihi wa sallama kal mir'ati saqila, annabi kaman madubi ne gogegge, yan ɗabi'u fiha ma yuqabiluha, wanda abin da ya kalli madubin yake bayyana cikin madubin. An gane ko? Yanayinka shine in ka kalli annabi sai ya fito, sai ka ga ga yanayin da ka ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hazihi alfa'ida al-kubra fi ru'yahu, wannan babban fa'ida ne da ya kamata mutum ya sani dangane da mafarkin manzon Allah. Izbiha yu'rafu halur ra'i, da shine ake sanin yanayin wanda ya mafarkin, mai addini ne ko ba mai addini ba ne. Yace sannan wa ru'yahu, ga dai bayanin yana da dan yawa, Kuma da akwai lokaci wanda ‘yan uwa za su gabatar da jawabai, amma ina son in tabbatar mana cewa mafarkin manzon Allah rabo ne dama. Kuma ba wai dole sai mutum ya zamo babban waliyi, Allah zai iya nuna wa mutum koda yana da rauni a cikin addini, a babun soyayya, a babun waridi. Shi kuma dama waridi kyauta ne na Allah. Wani ma da ka samu ya kai shekara yana salati, yana kwana sallah, yana son ya ga manzon Allah, amma ba a nuna masa manzon Allah ba, saboda yayi isti'dad na ibada. Menene Ibnu Ata'illahi Sakandari yace? Qallama ta'til waridatul ilahiyatu illa baghta li alla yadda ihal ubadu bi wujudi listi'dad. Yace ba da ka taba ganin waridi ya zo ba, mafi yawa waridi daga Allah kaman ya nuna maka mafarki, kaman ya nuna maka wani abun mamaki, ko ya maka wani kashafi. Mafi yawa baya zuwa idan mutum wai yayi halwa ko yana abin nan, saboda kar mutum yayi da awan ya samu waridi dan ya zauna yana ibada. Kawai Allah yana turo shi ne kyauta kawai. Saboda haka wannan kyauta ne daga Allah. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya bashi, kuma muna roƙon mu ma Allah ya zaɓe mu ya nuna mana manzon Allah. Sannan kuma abin da zan rufe da shi abu guda biyu ne. Na ƙarshe zan rufe mana da kissoshi ne ƙwaya ɗaya zuwa biyu. Kafin na ƙarshe kuma zan faɗa mana ganin manzon Allah a faɗake ba al'amari ba ne wato na raunanan mutane, ba al'amari ba ne na mutanen da suke da koma baya cikin addini, ba al'amari ba ne na gafalallu, ba al'amari ba ne na rafkanannu. Shi yasa waɗanda ba su da safa'i na zuciya da kusanci da Allah, ba su cikin ahlul hadara, dole da su na samun kansu cikin inkari, saboda dama su tun farko a zuciyarsu sun kaddara cewa ai annabi ya tafi, baya nan, ba da a gan shi ba, ai shi kenan, shi irin yadda suke suranta shi da shi. Dan haka kaga a khayal ɗinsu, tunda annabi mutum ne kamar kowa, ba yanda da a yi mutum ya mutu a zo a gan shi. Gashi kuma ma Sheikh Abdul Fati ya kawo hujjoji daban-daban wanda yake nuna cewa ga hadisin da ya kawo nan, hadisin da manzon Allah yake ce ga annabawan ma duka an kawo masa su. Urida alayya al-anbiya'u fa idza Musa darbun min ar-rijali ka'annahu min rijali shanu'a, fa idza Isa ibn Maryam aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Urwatu ibn Mas'ud, fa idza Jibrilu aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyya, fa idza Ibrahim aqrabu man ra'aytu bihi shabahan sahibukum. Gashi nan Sheikh Abdul Fati ya kawo mana. Saboda haka maganar Shehu Tijjani ya ga annabi, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Ganin nan kuwa a ɓangare biyu, ilimi yana tabbatar da ana ganin manzon Allah ido da ido. In aka dawo ɓangaren karama kuma, karama dama shi yana cikin kawariqul ada, ba dole sai hankalinka ya ɗauka ba. Mu kuma a gurinmu Maulana Shehu Ahmadu Tijjani kudubi ne, shugaban waliyai. Saboda haka ta hanyar karama zai ga manzon Allah, kuma manzon Allah ya bashi sako, kuma abubuwan su tabbata. Wannan mun yadda da wannan, mun yi imani, kuma ba mu neman kowa ya mun tirsasa masa. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, wasu wanda suka ga manzon Allah ne, wato wanda yanayin ganin manzon Allah wani abu ne kawai na safa'us sarira da kusanci da Allah ya gadar musu da haka. Akwai mai suna Shehu Abul Fathi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, sunansa Abul Fathi Sawi, Abul Fathi Sawi, wanda ya ce na shiga masallaci, masallacin harami. Da na shiga masallacin harami sai na je na zauna jikin wani amudi, sai na gida. Ina gida sai bacci ya ɗauke ni. Bacci yana ɗauka na kawai sai na ga na shigo wani babban guri, ga mutane an yi da'ira, an yi halaka, an kewaye wani mutum. Sai na tambaya, me ake yi a nan, waye wannan? Ya ce sai aka ce mun Annabi Muhammadu ne. Annabi Muhammadu ne yana sauraron ilimomi daga gurin ayimma malaman musulunci, yana sauraron aƙidan kowa da manufofin kowa. Ya ce sai na je na zauna. Ya ce kawai sai ga wani ya shigo da littafi a hannunsa. Ya ce al'imamu Shafi'i ne. Ya zo ya buɗe, ya karanta wa manzan Allah aƙidansa da mazhabansa da fahimtansa. Annabi ya sa masa albarka. Ya ce bayan shi sai ga wani dattijo ya shigo, ya ce Imamu Abu Hanifa ne. Shi ma ya zo ya buɗe littafinsa ya karanta wa manzan Allah aƙidinsa da fahimtansa, annabi ya sa masa albarka. Ya ce haka a imma ɗaya bayan ɗaya suna shigowa. Ya ce ni dai ina zaune ina kallo. Ya ce can, ya ce sai wani ya shigo da littattafai a hannunsa.
Ya je zai karanta ma Annabi, kawai sai aka tashi aka yace sai wani ya tashi kusa da manzon Allah ya fusge littattafan da takardun ya watsar. Ya ce kuma ya gane wannan mutumin yana cikin mubtadi'a, waɗanda suke jikkita Allah, waɗanda suke suranta Allah da surorin halittun Allah. Ya ce kawai da aka gama aka karɓi takardun aka watsar aka kore shi. Ya ce sai na tashi ina riƙe da littafi a hannuna, littafin al-Imam al-Ghazali, sunan littafin al-Aqaidu Sahiha, wato aqaidul aqida ko al-aqaidus sahiha, ɗayan biyu. Yace sai na nemi na ce, ya Rasulullahi, ko da ka min izini na karanta wannan littafi da ni aqida na shine abin da ke cikin wannan littafi? Yace sai Annabi ya min izini, yace karanta. Yace sai na buɗe na fara karantawa, bismillah, har na zo wajen wannan littafin yana ɗauke da fasulla uku. Abu na farko, shahadatu Allah ilaha illallah. Abu na biyu, Muhammadur Rasulullah, wanda Allah ya turo shi bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kullihi, albashirin nazirin nabiyil ummi. Yace sai na ga Annabi yana wani murmushi, haske yana tashi a fuskar. Yace na ga Annabi na murmushi, haske na tashi a fiskansa. Kawai sai Annabi ya ce, littafin waye? Ya ce he na ce littafin Ghazali ne. Sai Annabi ya ce, ina Ghazali? Ya ce ina juyawa sai ga Imamul Ghazali a tsaye. Imamul Ghazali ya zo ya gaishe da manzan Allah, ya sumbanci hannun Annabi, ya kama hannun Annabi yana shashafawa a jikinsa. Ya ce ana cikin haka, ya ce kawai sai na farka daga bacci. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai kissan al-Imamul Kisa'i. Al-Imamul Kisa'i ya ce na yi mafarkin manzan Allah. Da na yi mafarkin manzan Allah, sai Annabi ya ce mun, kai ne Kisa'i? Sai na ce eh, ni ne ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce, to karanta min Qur'ani. Ya ce sai na fara karanta Qur'ani, wa safati safa. Ya ce kafin na karanta sai na ce, ya Rasulallah, ya zan karanta maka Qur'ani? Ya ce ka karanta min Qur'ani. Ya ce sai na fara karanta Qur'ani, wasafati saffa fazzajirati zajra. Ya ce ina zuwa aya na 5, ya ce sai na ji Annabi ya bigi kirjina. Ya ce sai da na ji gumi ya tsatsafo min. Annabi ya ce, la'ubahiyanna bikal mala'ikata gadan, gobe kiyama sai na tsayar da kai a gaban mala'iku na yi musu fariya da kai. Al-Imamul Kisa'i shine anan ma aka shigo da kisan Abu Hamza Az-Zayyat, wanda su ma duka ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman qurra. Saboda haka wannan kawai babban rabo ne wanda fa ma yulaqaha illa wa ma yulaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazzin azim. Amma wa imma yanzagannaka minash shaytani nazghun fasta'iz billah. Iyaka iyaka da ƙaryata karaman waliyai, iyaka iyaka. Wallahi duk mai ƙaryata karaman waliyai baya mutuwa da imani. Duk wanda yake zagin Shehu Tijjani wallahi baya mutuwa da imani. Karshen sa baya. Shehu Tijjani ne yace man sabbani in lam yatub mata kafiran, wanda ya zage ni in bai tuba ba zai mutu kafiri. Saboda haka wannan mu dai Allah ya shaida muna riƙe da wannan ahadi na Shehu Tijjani, kuma Allah ya raya mu akan ahadin Shehu Tijjani, ya kashe mu akan ahadin Shehu Tijjani, mu ma ya nuna mana Annabi ido da ido kafin mu koma zuwa ga Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan da mu tsaya anan insha Allah. Aqulu qawli haza. Ku yi haƙuri, sha Abul Fati ne ya cinye mun lokaci na. Na san da ku so dan ƙara, amma dan uwana ne, kun gane, dan uwana ne ya cinye mun lokaci da kuma ba dai mun taliki ba.
Ni ba ma taliki, yanzu kawai mutum ɗaya zan kira a gurguje